Ke tahaddi suke zuwa, ba tahajjud ba, suna zuwa ke tahaddi. Malam, yau yau ɗin nan nake ji a wani masallaci a wata anguwa nan, da rikicin ya rikici, rudu ya rudu, cikin dare sai da aka ɗauko 'yan civil defense. Saboda hatsaniya ta hatsaniya, mata sun zo ana tabbalai, ana ta rikici tsakanin matasa, an zo tahajjud. To ku Ahlus sunna wal jama'a, masu bin Ahlus sunna wal jama'a, don girma Allah kuwa tuƙan nan hanci. Kun dai san cewa fitar mata su je masallaci su yi tahajjud, kun san ba farilla ba ne, ku kun san ba farilla ba ne. To kada farilla ta zo ta kada nafila, ta zo ta kada farilla. Kuma abin da zai baka takeice, baka mamaki, sun zo sun cika masallaci da daddare wajen tahajjud. Idan kuma aka zo sahun sallar asubai sai kaga sahun bai wuce uku ba. Wanda tahajjud an cika masallacin maƙil, sahu 20 da wani abu ko 30 da wani ko ma 50 da wani abu, amma an zo sallar asubahi sahun bai wuce uku ba. Ina sauran masallatan? Suna can suna me? Suna bacci. Kaga suna ta kada me? Farilla. Wannan sallar ta alfijir ita ce farilla din. Waccan da aka yi nafila ce. Yaushe ce nafila? Yaushe ne nafila za ta kada farilla? Tare da cewa a fita wajen yin sallah ana samun baɗala, ana samun iya shege da ta'addanci. Allah ka sassauta mana. Kuma abin nan, kai ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai tara mata ya ja su sallah ba ta tahajjudi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san ba su yi ba. Ka sani a tarihi ya zo cewa Sayyidina Umar yana fita masallaci sallar dare, matar shi na fita, yayi ƙoƙarin da duk zai yi hana ta, ta ƙi hannu, ta ce ai Allah, manzo Allah bai hana ba, Abubakar bai hana ba, kama bai kamata ka hana ba. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Sai aka ce nasi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku hana bayan Allah zuwa masallatan Allah. Saboda ka ahir kar ku kuskura ku hana mata zuwa masallaci. Sai na Umar da ya ga ya rasa yadda zai da wannan matsalar, ya hana matarsa zuwa masallaci. Wata rana sai riga ta fitowa, ina fitowa ya samu wani lungu ya fake. Ka je ka binciki tarihin Umar. Ba na faɗan abin da yake ban gani ba, ko ban ji ba, ko ban karanta ba. Sai na Umar ya fito, ya fito, ya zo ya samu wani lungu inda ya san tana bi tana wucewa, ya fake. Sai da ya kintace ta taho, ya yi da ita, ya rungume ta. Kici kici, kayya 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 kayya, dan Allah ka sake ni, waye mutuwa ya dawo, kai kai yau. Samu da gyar ya sake ta, yana sakinta ta bantala da gudu sai gida. Shi kuma ya gaba kawai ya masallaci. Ni da gama abin da ya taso, da ya dawo ya ce, ah, ya aka yi ne yau ban ganki masallaci ba? Ta ce, kai Amirul Muminina, wannan zamani da ya lalace, na tafi zani masallacin nan, wani ƙato da ya ritsa neman wani irin ruko da ƙyar na sha. Ta ce, a zan riƙa yin sallah ta ɗaki na. Ce, to da dai kin kyauta. Ce Allah ya sauka, haka zamani ya gurɓata. Ka je ka binciki tarihin Umar. Eh, ka je ka binciki mene tarihin Umar. Kuma tarihin Umar ya kamata ka yi koyi da Umar, ka hana matarka zuwa masallacin. Saboda an ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alaiha bin nawajir. Eh, addu alaiha bin nawajir. Ku yi riko da sunnata da kuma sunnar khalifofi na shiryayyu waɗanda suke masu shiryarwa. Ku yi riko da wannan sunna da haƙoranku katakam ku cije. Ashe koyi da Umar ba sunna ba ne?
To in dai zaka yi koyi da Umar bisa sunna ta Umar, to bai kamata ka bar matarka ta je tahajjud ba. Ana samun abubuwa da yawa nan da can, matsaloli ga sunan can da can. An zo an ƙirƙiro ababen da ba su cikin addini an sanyo cikin addini. Idan ka ce waɗancan sun yi maulidi sun haɗa maza da mata sun yi bid'a, to kai ma ka yi tahajjud ka haɗa maza da mata ka yi bid'a. Idan waɗancan masu haɗa maza da mata wajen maulidi 'yan bid'a ne, to kai ma da kake haɗa maza da mata a wajen tahajjud kai ma ɗan bid'a ne. Sai mu gani. Sai dai idan taka bid'a muhassana ce ko bid'a ce hasana, su kuma tasu bid'a sayyi'a. Dan girma Allah mu kalli abin nan fa. Kai miji ka fita tahajjud, matarka ma ta fita tahajjud, an bar gida ba kowa sai yara ƙanana. A wannan yanayi da muke ciki na rashin tsaro, me kake ganin zai faru? Me kake jin zai faru? Matsaloli ne ga sunan, kowa ya kirkiro abin sa ya sanya. Yadda ka san wasu sun kirkiro kiɗa sun sa shi cikin addini, to haka su ma waɗancan suka kirkiro zuwa matan nan tahajjud suka sa cikin addini, amma wallahi baya cikin addini, baya ciki. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba
إنما يريد الله ليذهب.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Abinda Allah ya ce, wa qarna fi buyutikun, ku zauna a ɗakunanku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kar ku dinga wawu ya fita irin yadda jahilan farko suka riƙa yi. Idan kun zauna a ɗakunanku, wa aqimna salata, ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku bayar da zakka, wa ati'ina Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzansa. Inna ma yuridu Allah, abin sani kawai Allah yana nufin ne li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, ya tafiye da dukkanin wani datti daga gare ku ya ku mutane wannan gida mai tsarki mai albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yutahhirakum tatheera, kuma Allah na so ne ya tsarkake ku tsarkakewa ta musamman. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ku dinga karanta da nanata da maimaita abin da ake sau karanta shi a cikin ɗakunan ku na ayoyin Allah da hukuncin hukuncin da ke ciki. Yaushe ne kika fita daga ɗakin ki, uwar ɗakan, kika bar falon ki, kika bar tsakar gidanki, kika bar zauren ki, kika bar ƙofar gidanki, har kika tafi wata anguwa sallar tahajjud, sallar dare? Wata ma mijin na kwance gida za ta ce mai ni na tafi tahajjud. Sahorami alaji. Gaskiyar magana, a yi duba zuwa ga matsalar nan ta fita mata tahajjud, a yi duba, a yi adalci, kuma don girman Allah a kalli maganar nan bisa babi na adalci. Kar a kalli ni mai maganar, a'a, saurari maganar kuma ya take, a auna maganar. A kalli maganar a kuma auna yaya abin nan yake. Mu ma tukar hanci, kare kai mu babin da ba mu iya magance matsalar. Yadda yanzu in aka ce ana so a magance matsalar kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin addini, ba ƙaramin aiki ba ne. Dan yanzu an yi modernizing ɗin abu ma, an zamanantar da shi. Da bandiri ne ake kaɗa, yanzu kuma ganguna ne, badujala ce ake bugawa yanzu. Badujala alaji ake bugawa a masallatai. Muna magana da wani jami'in tsaro, retired ne, ya ce yana a bakin aiki lokacin aka kawo wata ƙara ya rasa zai da ita. Wasu malamai ne suka je sayan badujala. Malamai suka je sayan badujala wajen inyamuri. Aka ciniki ya sayar masu. Ka san inda aka samu matsala? Wajen rubuta receipt. Wajen rubuta receipt na aka samu matsala. Na aka samu matsala.
Matsalar da aka samu shine sai ya ce to wace coci ne za a rubuta inda aka sai abin nan? Sunan wane coci ne za a sanya? Ka dai ga iskanci da wulakanci, abu ma cin mutuncin addini za ka yi, an ga maka mu kiristoci ne. Ce a'a, wala ba haka nake nufi ba. Rikici ya ƙice ya ƙicin ya police station. Aka zo shi ɗan sandan da ke karɓar abin da ke kan kanta. Aka shiga da statement ɗin, yayi abin yayi abin ya ƙi cutar. A ƙarshe aka je wajen DCO. Da an motsa motsa sai ce wallahi ni ban san ma, ni dai na ce ne, ni na san wannan aiki ba na musulmi ba ne. Eh, ni na san wannan kayan ba musulmi ne kisa suke zuwa su siya ba, kawai shine, amma ba na yi ba ne don cin mutunci. Eh, na ce wane coci ne ya rubuta musu sunan wane coci zai sanya? Da yayi wannan magana kuma magana ta ƙara kwaɓewa. Ya ci mutuncin addini. Ya ci mutuncin addini. Shi dai ya san wannan kayan, ya ce wallahi ya ce ban mu taɓa sai da ma musulmi.